يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
جزاكم الله خيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallacin mai albarka na ma'aifinmu Mirgayi, Allah ya gafarta masa, a wannan anguwar mai albarka ta Lazare, ba don komai ba sai don ci gaba da abin da muka isko iyayenmu suna yi a wannan wurin mai albarka, shine tunatarwa da aka saba yi a kowanne sati. Muna fatan jagororin wannan markaz, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara dawamar da su akan wannan aikin, ya ɗauke su a kansa, sannan kuma ya mai da gurbin su bayan tahiyarsu. A tsarabar da na zo muku da ita shine التوحيد في الأذان والإقامة، لكن نظرا لضيق الوقت سوف نكتفي بالأذان. Ma'ana tauhidin da ke kumshe a cikin kiran sallah. Idan muka ce tauhidi, mun ce tsaraba mai tsada, domin ita ce tsaraba mafificiya, ita ce wadda in kana da ita to kana da komai, in kan rasa ta ka rasa komai, ma'ana tauhidi. Kiran sallah ya ƙumshi tauhidi mai yawa a cikinsa, domin malamai suke cewa innama shuri al'adhanu li thalathati hikam. Shi kiran sallah an shar'anta shi ne don saboda hikimomi, don saboda wasu manuhohi guda uku. Na farko shine izharu sha'airillah. Allah ko yake cewa man yu'azzim sha'airillah.
ومن يعظم شعائر الله ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Jazakumullahu khairan. Kiran sallah yana ɗaya daga cikin sha'airullah, sha'airuddin, ma'ana manya-manyan alamu wanda da su ne ake gane addini, manya-manyan alamu wanda da su ne ake gane gari mai addini. Shi yasa ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa idan suka so yaƙi, idan suka so kama wani gari farmaki, ko suka zo jihadi a gari ko a ƙauye, suna tsayawa a ƙarshen gari lokacin asuba, sai su jira su ji har za su ji kiran sallah. Idan har ba su ji kiran sallah ba, to kai tsaye za su hukunta cewa wannan garin ba garin musulmai ba ne, domin babu ɗaya daga cikin manya-manyan alamomi na musulunci shine kiran sallah. Manufa ta biyu ta kiran sallah shine i'la'u sha'ni tauhid, shine ɗaukaka al'amari na tauhidi. Dan saboda lokacin da ake kiran sallah, kamar yadda za ku zo ku ji, za ku ji tauhidi ne ma kawai tsantsarsa ake maimaitawa. Abu na uku shine a li tajammu'un nasi lis-salah. Abu na uku, manufa ta kiran sallah shine a tara mutane zuwa sallah, ko kuma a sanar musu da cewa lokacin sallah yayi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ya nuna muna manufar kiran sallah a tada mutane su zo su yi sallah, Yake cewa man sami an-nida'a falam yujibhu fala salata lahu illa min udhrin aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ji kiran sallah, ana kiran sallah yana ji da kunnuwansa, yaki karɓa ma wannan kiran sallan, to ba ya da sallah ko ya yi ta matuƙar lokaci ya wuce, sai wanda yake da uzuri. Dan manzo Allah ya nuna muna muhimmancin kiran sallah da kuma daga cikin manyan manyan manufarsa dan a sanar da kai lokacin sallan yayi kuma ka zo ka yi ta inda aka kira ta shine. Ɗaya daga cikin sahabbai wanda yake makaho ne, ruwayoyi guda biyu ne, akwai yiwa da ma take nuna Abdullahi ibn Ummi Maktum ne radiyallahu anhu. Yazo ya ce, ya manzon Allah, ni mutum ne wanda nake makaho, kuma sannan ba ni da jagora wanda ya kamata, ba ni da jagora tsayayye da zai riƙa ja na zuwa sallah, kuma sannan a anguwarmu kahin in zo masallaci akwai wata ƙorama da take kwararowa da ruwa. Bayan wannan kuma ka san daji ne, akwai karnai, akwai kuraye da sauransu. Ina tsoron in nace da asuba in hito zuwa masallaci wannan abubuwan su cutar da ni. Manzon Allah ya ce, to shi an maka uzuri. Ya juya baya kenan, sai manzon Allah ya ce, a tasma'un nida'a, kana jin kiran sallah eh an yi? Ya ce eh ya ma'aikin Allah. Sai manzon Allah ya ce, fa'ajib, fa'ajib, karɓi kiran sallah, dole sai ka zo masallaci. Idan ya kasance makaho ba a ɗauke masa ba sallah, idan ya ji kiran sallah dole sai ya zo masallaci ya yi ta. Ina gani, ina ga kai, ina ga ke, ina ga ita wanda muke lafiyar mu lau. Dalilin kuma rashin sauƙin nan da ba a yi masa ba, Allah Maɗaukakin sarki ya sa ɗaya zamanto ɗaya daga cikin masu kiran sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama Hausa ke cewa wani hani ga Allah baiwa ne. Kun gani ashe da an yi sakaci, shi yasa yake nuna muna ba ko da yaushe ba ne sauƙi yake kawo alkhairi. Akwai lokacin da tsanani yake kawo alkhairi. Akwai lokacin da in ka ga malami ya tsananta to ya san da ya dace a tsananta ne, kada ka ga laihinsa. ‘Yan uwa masu girma, kenan wannan su ne hukunci, su ne hikimomi guda uku da yasa aka shar'anta kiran sallah, wanda muhallu shahid mu shine li'i'la'i sha'ni tauhid, dan ɗaukaka al'amari na tauhidi, ya kasance a lokaci zuwa lokaci zaka ji ana faɗi, ko da baka so ka ji sai ka ji. Misali wanda suke kahuran da suke a ƙasashen mu na musulmai, ko sun so ko ba su so ba sai sun ji kiran sallah. Kin wannan ya sama suka so su ɗora doka ta hana yin kiran sallan, dan suna jin ana faɗin tauhidi, suna ji ana kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki a cikin kiran sallah. ‘Yan uwa masu girma, kiran sallah yana da tarihi. Tarihin kiran sallah shine ba kai tsaye daga zakuwar musulunci aka zo da kiran sallah ba. Ba kai tsaye da aka shar'anta musulunci aka shar'anta kiran sallah ba, aka shar'anta sallah aka shar'anta kiran sallah ba. An shar'anta kiran sallah ne bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A shekara ta farko ta hijira aka shar'anta kiran sallah. To me hikimar da ta sa kai tsaye ba a shar'anta kiran sallah ba sai da aka zo Madina? Domin a lokacin ba wai kiran sallah ba, sallan ma wuya take balantana kiran sallah. To shi yasa a can da yake musuluncin ɓoye yake, musulmai da wuya suke sallah, sai aka ma ba a ce su yi kiran sallah ba. Amma lokacin da musuluncin ya waje ba aka zo Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tara sahabbai ya ce ita sallan nan fa an hukunta a yi ta ne a jam'i, a yi ta a tare a wurin da ya dace a yi ta shine masallaci. To ina so mu sanya wata alama wadda idan lokacin yayi mutane za su gane da lokacin yayi su zo a taro a yi sallah. Sai kowanne ya fara ba da shawarar shi. Wasu suka ce nattakhidhu naqusan, mu samu naqus, ita ce ƙaraurawa wanda ake kilin kilin kin nan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, wannan ai aikin kiristoci ne suke amfani da ƙaraurawa, in muka yi haka kuma mun yi koyi da su. Wasu suka ce nattakhidhu buqan, mu samu ƙaho wanda in lokacin ya sai a busa, da mutane sun ji busa ƙaho to sai su rugo su zo masallaci. Sai manzon Allah ya ce musu a'a, ai wannan min amalil yahud, aikin Yahudawa ne, in muka yi haka mun yi kamanceceniya da Yahudawa. Wasu suka ce ya manzon Allah, a kunna wuta idan lokacin yayi sai a ɗaga ta sama ana yawo da ita haka, wanda da sun lura da wutar za su zo. Sai ce a'a, hada min amalil majus, wannan aikin majusawa ne.
Haka aka dai aka watse, ba a samu matsaya ba dangane da ya ya kamata a tattaro mutane don saboda a yi sallah. Bayan an koma, akwai ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake cewa Abdullahi bin Zaid radiyallahu anhu. Yana kwance sai yayi maholki, ya ga wani mutum a cikin maholkinsa yana sai da ƙaraurawa. Sai ya ce, wannan mutumin ƙaraurawa ka ta saidawa ce? Ya ce, me za ka yi da ƙaraurawa? Sai ya ce, muna so ne mu riƙa karkaɗa ta in lokacin sallah ya dan mutane su zo su yi sallah. Sai ce, ala adulluka ala ma huwa khairun minha? Kana so in nuna maka abun da yayi ƙaraurawa alkhairi? Sai ce, eh, nuna mini. Sai wannan mutumin yayi kiran sallah, ya tada iqama, sai ya tashi daga bacci. Yana tashi daga bacci sai ya rugo ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kwashe labari ya basa ga abun da ya gani. Ya ce, kai manzon Allah, ba dan ma a ce ƙarya nake ba, da na ce kai ni a holke ma nake, ba kwana nake ba, yanda na yi maholkin. Manzon Allah na jin haka sai ya ce, innaha la ru'ya haqqun, ai wannan maholki ne na gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to je ka koya ma Bilal, li'annahu anda minka sautan, domin ya hika sauti mai ɗaguwa. Shi kuma kiran sallah manufarsa shine a ɗaga sautin dan aji. To kenan tunda yana da sauti mai ɗaguwa, to ka je ka koya masa, shi ya dace yayi kiran sallah. Kafin mu ci gaba, akwai wata matsala ta aqida anan shine, kun gani da maholki aka samo mi, aka samo kiran sallah. Sai wasu ruɓaɓɓu suka ce, ai ashe ana ɗaukar addini ma ta hanyar maholki. Sai mu ce, eh, haka ne, ana ɗaukar addini ta hanyar maholki da ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu. In ya kasance manzo ne ya yi maholki, ko kuma wani ne ya yi maholki sai manzo ya tabbatar da shi, kenan ya zamanto sunna takririya, ya zamanto tabbatacce kawar manzon ne ya ce a yi. Amma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani malami ko wani waliyi ko kuma wani shehi ko kuma wani gashi nan dai gashi nan ya zo ya ce ya maholkin kaza, manzon Allah ya ce ai kaza, ko kuma Allah ya ce mishi yayi kaza, ko an ce ai jama'a su yi kaza, ko ya yi maholkin salati kaza, ko abin da ya kama da haka. Duk wanda ya ce haka za a ce ba za a yi aiki da shi ba, domin babu manzon Allah balle ya tabbatar da abin da ka faɗi gaskiya ne. Kuma Allah ya ce, al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Jazakumullahu khairan. Wannan ayar duk mai halartar wa'azin ahlus sunna ya san fassara ta, ba sai an fassara ba. Ɗaya ne daga cikin ka'idodi na malaman usul fiqh suke cewa, la tunatul ahkamu birru'a wal awhami. La tunatul ahkami birru'a wal awhami. Hukunce hukuncen addini ba a samo su ta hanyar maholki da kuma wahami. Don haka hukunce hukuncen addini ana samo su ne ta hanyar qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitakwi, laysa bitanwin, aw kama qala sha'ir. Ana samo hukunce hukunce ta hanyar maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da magana ta salafus salih in ta yi daidai da alqur'ani da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan kiran sallah an samo sa ta hanyar maholki daga cikin maholkan sahabi, wanda kuma manzon Allah ya tabbatar da shi. Bayan sahabin Abdullahi bin Zaid ma, Umar radiyallahu anhu ya ce, ya manzon Allah, ni ma wallahi na yi irin wannan maholkin, sai dai an riga ni ne, shi yasa ban faɗi ba. A takaice dai mun gani shekarar da aka samo kiran sallah, kuma sannan ga yanda kiran sallan ya kasance shine a cikin hadisin Abdullahi bin Zaid. Alaramma, a yau ba ayoyi kawai zaka jayo ba, har kiran sallah ma zaka jayo. Zaka yi muna kiran sallah kamar yadda ake kiran sallah na gaskiya, kana karantawa muna fassarawa. Da farko Allah zai karanta kiran sallah daga farko sai ƙarshe. Inda ya kuskure sai mu gyara mashi, na san babu kuskure, amma tana iya yiwa a samu abin da ake ce ma zalla ko kuma faltatul lisan, ma'ana suƙul da baka ta baki. Kenan Allah ma za karanta mana kiran sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Ha'un kinnan ka ta huto.
حي على حي على الصلاة.
Salah.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Jazakumullahu khairan. Wannan shine kiran sallah nau'i na farko. Domin kiran sallah yana da nau'i guda biyu, kamar yadda iqama ita ma tana da nau'i guda biyu. Wannan da malam ya karanta shi ake ce ma adhanu Bilal, kiran sallan Bilal shine nau'i na farko. Bambancin shi da na biyu shine shi babu tarji'i a cikinsa. Me ake ce ma tarji'i? Shine lokacin da ladan ya zo kiran sallah ya ce, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah. Har zuwa ƙarshen hadisi. Wannan shi ake ce ma tarji'i. Ma'ana ka maido sauti a sama bayan ka yi shi a ƙasa ƙasa. Wannan shine ake ce ma azanu Abi Mahzura, kiran sallan Abu Mahzura. Domin asira ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da masu kiran sallah guda huɗu. Mai kiran sallah na farko shine Bilal, shine ra'isul mu'adhdhinin, shugaban masu kiran sallah. Yana ma manzon Allah kiran sallah a masallaci na Madina. Mai kiran sallah na biyu shine Abdullahi ibn Ummi Maktum. Wannan shine makahon da muka kawo labarinsa, yana shi ma kiran sallah tare da Bilal a Makka. Mai kiran sallah na uku shine Sa'ad bin Aiz. Sa'ad bin Aiz, wanda shi kuma mai kiran sallan manzon Allah ne a masallacin Quba, wanda shine masallaci na farko da aka gina wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara sallah a shigowar Madina. Wannan Sa'ad bin Aiz, bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Bilal ya daina kiran sallah, sai shi ya ɗauki matsayi na Bilal ya ci gaba da kiran sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai kiran sallah na huɗu na manzon Allah shine Abu Mahzura, shine wanda yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kiran sallah a masallacin Harami a Makka. Wannan kenan su ne masu kiran sallah manzon Allah guda huɗu. Kenan nau'in kiran sallah guda na farko babu sausauta sauti wajen ashhadu an la ilaha illa da ake cewa tarji'i. Nau'i na biyu shi kuma shine wanda ke da wannan tarji'i kin. Wannan kenan shine bambanci tsakanin kiran sallah wancan da wannan. Ƴan uwa masu girma, kamar yadda na faɗa muku, kiran sallah ya tabbata a Alƙur'ani da sunna. Wannan hadisin da muka karanto na maholki na Abdullahi, na me ke da suna, na Abdullahi bin Zaid, hadisi ne wanda ya tabbata a cikin littafai na sunan. Sannan kuma hadisin da muka kawo wancan na me yake da suna wancan makahon, shi ma ya tabbata a hadisi na Bukhari da Muslim. Idan muka zuwa Alqur'ani, wanda ba su yarda da hadisi ba, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Na'am.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Jazakumullahu khairan. Kun ga wannan ayar ta tabbatar da kiran sallah. Da ta tabbatar da kiran sallah, amma kun bata nuna ya ake kiran sallah ba. Ashe wannan ya zamanto ƙalubale ga 'yan Kala Kato wanda ba su yarda da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
To ya kuke kiran sallah? Tunda Qur'ani ya ce ai kiran sallah, kuma ba ku sanya ake kiran sallan ba, a sunna ta yi bayanin wannan. To ga wannan sai ya nuna cewa ba ta yiwuwa kai addini ba tare da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa malamai suke cewa as-sunnatu tubayyinu al-Qur'an wa tu'abbiru anhu wa tadullu alaihi. Hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-Qur'ani kai hadisi ma.
Allahu akbar.
Jazakumullahu khairan. Idan kiran sallah na farko ne na Bilal kenan sau huɗu za ka yi, ko kuma ce sau biyu, tunda Allahu akbar, Allahu akbar haka ake faɗin su sau biyu, ba Allahu akbar daban take ba, Allahu akbar daban take. Ko wancan kiran sallah za ka yi, magana mafi inganci ba cewa za ka yi ba Allahu akbar, Allahu akbar. Abin da ya tabbata shine za ka haɗe su, in ma ka ce hakan za ka yi, za ka haɗe su, sannan sai ka ci gaba da abin da ya dace. Wannan kenan shine jumla ta farko ta kiran sallah: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan lafazin ma'anansa shine Allah mafi girma, Allah mafi girma, domin akbar sigatul mubalaga ce. Da an ce Allahu kabir, Allahu kabir, Allah mai girma, Allah mai girma, amma akbar kenan babu wanda ya kai shi girma, Allah mafi girma. Kenan ko akwai wani Allah, to wane ne mafi girman? Shine Allah. Kamar yadda Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la ko? Kenan ko akwai wani rabbu, to shine al'a'la. To Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya siffata kasa al-akbar, mafi girma. Shi yasa maluman fiqhu suna ce ma wannan jumlar al-akbariya. Al-akbariya, wannan jumlar ta al-akbariya, Allahu akbar, ta ƙumshi nau'in tauhidi guda uku, amma za mu ga nau'i na farko don sauran nau'ukan za su zo a ƙasa. Daga cikin nau'in tauhidin da wannan jumlar ta Allahu akbar ta ƙumsa, ta ƙumshi abin da ake ce ma tauhidul asma'i was sifati. Kamin nan kuma ta ƙumshi ithbatu wujudillahi ta'ala. Wannan jumlar ta ƙumshi tabbatar da samuwar Allah Maɗaukakin sarki, domin a duk duniya babu wani wanda yake da sunan Allahu in ba Allah ba. Idan ka ɗauki gaba ɗayan al'asma'ul husna kin nan, asma'ullahil husna kin nan, za ka ga akwai wanda yake iya siffantuwa da wannan siffofin, ko da yake ba su kai ba, su kai kamala ta irin ta Allah ba. To amma sunan Allahu shi kaɗai Allah yake banta da shi. Shi yasa malumai suke cewa idan kana bayani kana so ka faɗi Allah ne kai tsaye, kada ka kawo wani lafazin da ya wuce Allah, ya wuce Allahu. In kana so ka kawo duk abin da yake biyowa baya, zaka ga so da yawa Allah in zai siffanta kansa, in yana ce sami'un alimun ne, sai ce a inna Allaha sami'un alim, sai ya kawo Allah sannan ka san, sannan sauran siffofin su zo. Shi yasa idan kana turanci kada ka ce Dieu in dai Allah kake nufi, ka ce mi? Ka ce Allahu, domin Dieu a larabci shine ar-rabbu. To larabawa su ma suna da ar-rabbu, suna da ubangiji daban-daban. Kamar misalin wani ɗaya daga cikin me yake da suna jahilai na lokacin larabawa, ya shirya gumkinsa. Al'adarsa da safe zai ma gumkinsa wanka, ya goge masa duk wata ƙura da dauɗa take tare da shi, sai ya aje abinci a gabansa don ya sa masa albarka, don in ya dawo ya ci abincin. Ya aje gumkin, a wata ran ya kawo abincin ya aje, sai ya hita. Bayan ya huta sai aka samu dila. Misali mu a nan mu ce kare, tun da shi muka saba da shi. Sai kare ya zo ya ci wannan abincin, sannan kuma ya zo yana goga jikin shi ga wannan gumkin, sai gumkin ya faɗi. Bayan gumkin ya faɗi, sai karen ya tsarga ma gumkin hutsari, ya huta ya tafiya. Sai mutunan na dawowa ya zo ya isko ga abinci duk an bebbece sa, sannan kuma ga gumki a ƙasa. Ya lura da wani abu, sai ya gane da cewa hutsari ne aka yi. Sai ya koma gehe tagumi ya ce, a rabbun yabulu sa'labanu bi ra'sihi, laqad hana man balat alaihi sa'alubi. Yace wai ubangiji ne kare yake ma hutsari? Ai ko ba ubangiji ba, ko.
Kowane ne, ko mutum ne kare ma hutsari, ai ya zama to wulakantacce, balle a ce Ubangiji. To shi daga wannan lokacin ya aje bautar gumaka, duk da a lokacin ba a turo Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Kwakwalwarsa, hankalinsa ya tabbatar masa da cewa ne, ya tabbatar masa da cewa wannan ba shi ba ne abin bauta. Kenan Allahu shine suna mafi girma na Allah maɗaukakin sarki. Babu wanda ya tarayya da Allah a cikin wannan sunan. Amma idan ka ce Ar-Rabbu, ko mai gida ma ana ce masa Rabbul Bait. Allah rama zaka yi mana ayata suratu Yusuf ko? Na aha, ayar ta yi bayanin Ar-Rabbu cikin suratu Yusuf.
قال
Aha.
قال قال إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
قال إنه ربي. Jazakumullahu khairan. Yanzu idan ka ji Annabi Yusuf ya ce innahu rabbi, zaka ce Annabi Yusuf ya kawurce, ya shirka? A da mai gidansa yake sarki ya ce shi rabbi na ne, Ubangiji na yake nihi, ko kuma me yake nihi? Mai gidana. An gane da kyau ko? Sai ya nuna kenan wannan sunan ko ba Allah ba akwai wanda ake kira da shi. Amma idan ka ce Allahu, bismillahi, kaga sai Ar-Rahmanir Rahim ya zo a baya. Don me yasa aka fara da Allahu? Ita ce suna mafi girma. Kenan uwa masu girma, ya kasance in za mu ambaci Allah mu gaye sa da wannan sunan na Allahu, shine mafifici wanda babu kwankwanto in ka faɗi. Shi yasa duk ɗan bokon da na ji yana turanci, in ya kawo wajen Dieu sai ya ce Allah, louange à Allah, bai cewa louange à Dieu. Merci Allah, bai cewa merci Dieu. An gane da kyau ko? Sai ka ga yana birge ni. Dan mi? Dan ya san da wa yake magana, ya san wa yake gode ma, ya san wa yake kambamawa, wa yake girmamawa, shine Allah madaukakin sarki. Ƴan uwa masu girma, wannan kalimar ta Allahu Akbar ta kumshi ithbatu wujudillah, tabbatar da samuwan Allah. Domin ba ta yiwuwa a ce abu yana da suna amma kuma me babu shi ko? Al'atharatu tadullu ala al-mu'athir wal ba'ratu tadullu ala al-ba'ir. Idan kaga kashin raƙumi, to tabbas waye yi sa? Mutum ya yi sa? Raƙumi ya yi sa. Idan kaga sawu, to ka san sawun ba shi ya yi sa ba, waye yi sa? Ma'abocinsa ya yi sa. Kenan tunda akwai Allah kuma an tabbatar da babu wanda yake da wannan sunan a duniya, to an san akwai mai me? Akwai mai wannan sunan. Shi yasa na.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبد واصطبر لعبادته.
Na'am.
هل تعلم له
سميا. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam Alaramma, Allah ya saka masa da alkhairi. Lokacin ina karambani alarammanci, alaramma malam nake yi. Allah ya kara ma rayuwar malam albarka. Masha Allah, na ji daɗi sosai. Wannan shine karo na farko da muka haɗu da malam da gaba da gaba. Allah ya kara ma rayuwar malam albarka. Tun muna ƴan ƙanana muke jin muryar malam, kuma masha Allah har yanzu muryar tana nan. Ai haka dai ne, ba kuskure ba ne ko? Dan na sa akwai masu muryar malam da yawa. Masha Allah. Jazakumullahu khairan. Tayyib, malam ya kawo muna aya wadda take ƙara tabbatar muna da cewa babu wanda yake da sunan Allah in ba shi ba. Hal ta'lamu lahu samiyya? Ka taɓa jin mai suna wannan in ba Allah ba? An gane da kyau ko? Wannan shi ake ce ma al-istifhamul iqrari ko kuma at-taqriri. Tambaya ce wadda ba ana so ka ba da amsar ta ba, dama akwai amsar ta, an san ka san amsar ta, dan a tabbatar maka da ita ne. Hal ta'lamu lahu samiyya?
Na'am.
A lokacin Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, an yi wani kasurgumin mulhidi ɗan ta'adda wanda shi aikinsa, kamar yadda kaga malumai suna yaƙi, suna yawo na yaɗa da tabbatar da samuwar Allah, to shi kuma ƙoƙarinsa yaƙi da yawo da tabbatar da cewa babu Allah Maɗaukakin sarki. Ya zo a wajen khalifan wannan zamani sai ya ce masa, na zo ne ka tattaro mini ma'ilmantan garinku akan mu yi muƙabala don in tabbatar musu da cewa babu Allah. Sai sarki ya so ya kore sa, sai ce, a In na kore sa za a cewa ya hi ni gaskiya ne, ko kuma mun rasa ta cewa ne ya ƙure malumanmu ne. Sai aka ce, sai sarki ya ce, to wa kuke ganin ya kamata mu kirawo? Sai suka ce, man yufti wa Abi Hanifa fi Baghdad. Ban ce fi Madina ba, an gane da kyau ko? Dan ba a Madina yake ba. Waye isa yayi muƙabala da shi in ba Abu Hanifa ba? Domin shahararre sai da shahararre. Aka je aka kirawo Abu Hanifa, yana daji ya zo. Yana zuwa sai sarki ya ce masa ga buƙatarsa, ga mutunan nan yana so ya nuna maka wai babu Allah, yana so ku yi muƙabala da shi. Sai Abu Hanifa ya ce, to sarki ba matsala, ina so a bani dama tsallaken teku, akwai wasu kayana da na baro, ina so a bani dama in je in ɗauko su don kar su lalace, in ya so sai in komo a yi muƙabala. Abu Hanifa ya je, ya ɗau tsawon lokaci, amma wannan mulhidin ya fara dariya yana cewa kaga yayi tsoro, yanzu kawai ka bani izini in tahiya ka. Sarki har yana shirin ya bashi izini ya tafiya, sai ga Abu Hanifa ya shigo. Sai Abu Hanifa ya shigo, ya ce masa, to ya aka yi, me ya tsaida ka? Sarki ya ce masa, me ya tsaida ka? Sai ya ce, a sarki, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka sarki, abun da ya tsaida ni shine bayan na je yanzu ila ga in komo ne na rasa jirgin ruwa. To ina nan bakin jirgin ruwa sai na ga wani al'ajabi, na ga katakin ne ga sunan suna zuwa, kusa tana bubbugawa, kaza da kaza, kaza da kaza, har sai da jirgin ruwa ya haƙa kansa da kansa, ya hau akan teku, ya tsaya cak, na hau sannan ya sabko ni muka zo. Sai wannan mulhidin ya ce, kai, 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 ya ce, kai in ba mahaukaci ba ka taɓa ganin jirgin ruwa ya yi kansa? Ya ce, to kai ma ka taɓa ganin abu mai suna kuma a ce babu shi? Ya ce, ka taɓa ganin yanzu idan ya kasance jirgin ruwa bai iya yin kansa, ya za a ce wannan duniya da take ɗauke da tauraro, da take ɗauke da wata, da take ɗauke da duwatsu, da take ɗauke da itace, tana jujjuyawa, ya za a ce babu wanda yake jujjuya ta? An gane da kyau ko? Fabuhita alladhi kafar. A wannan lokacin sai mutumin ya gidime, ya ɗumame. Kina wannan me yake nunawa? Ko babu aya babu hadisi, hankalinka ya isa ya tabbatar maka da me? Ya isa ya tabbatar maka da samuwar Allah madaukakin sarki. To idan aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, yana tabbatar da samuwar Allah madaukakin sarki. Mu je a jumla ta gaba. A cikin har yanzu wannan jumlar akwai muka ce tauhidul asma'i was sifat. A cikin wannan jumlar ta Allahu akbar tana tabbatar muna da tauhidi na sunaye da siffofin Allah maɗaukakin sarki. Idan ka ɗauki Allahu ismun min asma'illah, akbar sifatun min sifatillah, sifatun min sifatillah, siffa ce daga cikin siffofi na Allah maɗaukakin sarki. Menene kuma mahimmancin tauhidul asma'i was sifat? Mahimmancin tauhidi na sunayen Allah da siffofinsa shine yana ƙara tabbatar maka da girma na Allah maɗaukakin sarki. Sannan kuma idan kana da tauhidul asma'i was sifat, wata dama ce da kake da ta samun lamani da garanti na karɓuwar addu'o'inka, domin Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Na'am.
وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana da sunaye kyawawa, fad'uhu biha, ku roƙe sa da wa'annan sunayen. Wa dharil ladina yulhiduna fi asma'i, ku bar wa'anda suke wuce gona da iri a wajen sunayen Allah maɗaukakin sarki. Ashe dangane da sunayen Allah maɗaukakin sarki mutane sun kasu kaso uku. Akwai al-mu'attila, masu kore wasu daga cikin sunayen Allah da siffofi nasa. Sannan kuma na biyu akwai ahlus sunna, su ne masu aiki da wannan sunayen. Sannan kuma akwai alghalin, wanda suke wuce gona da iri a wajen sunayen Allah maɗaukakin sarki. Su wane ne masu wuce gona da iri a wajen sunayen Allah?
Su ne wanda suke kiran sunan Allah ba yanda ya dace a kira sa ba.
Allahu Akbar.
Ko da yake ko Allah ya ce a roƙe sa da sunayensa, amma akwai hanyar da zaka bi wajen roƙon Allah da sunayensa. Daga cikin kuskure a wajen roƙon Allah da sunayensa shine ka riƙe wani suna guda kai ta maimaitawa. Allah, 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 Allah. Wannan kuskure ne. Babu inda aka samu a asar sahabbai suna irin wannan zikiri, suna kiran Allah da irin wannan suna da haka. Ko kuma a baka wani suna a ce kai ta cewa ya Razzaqu, ya Razzaqu, ya Razzaqu, ya Razzaqu, ya ai kowa ya san ya Razzaqu ko? Duk Bahaushe ya san ya Razzaqu. Ishtuqqa min arrizq, an gane da kyau ko? Daga arziki ne. Me ya Razzaqu? Mai arzitarwa, mai arzitarwa. To yanzu misali a baka wani wuridi a ce ka take ta cewa ya Razzaqu, ya Razzaqu, ya Razzaqu, zaka samu arziki. To sai mu ce maka a'a, ba haka ya kamata a ce maka ba. Zaka ce ya Razzaqu irzuquni, ya mai arzitawa azirta ni. Amma kamar kana kiran mutum ne, kana so yaro ya maka aiki, kana kai sangami, sangami, kai ta kiran sangami. Me kake so sangami ya zo ya sangame ka ko me zai maka? To wannan shine kina idan ka ce ya Razzaqu, eh, me kake so Razzaqun ya maka? Irzuquni. Ya Rahmanu irhamni. Ya Ghafuru ighfirli, ka gafarta mini. Haka ake kiran sunan Allah kuma a samu biyan buƙata ta wannan hanyar. Wannan shine wazaril ladina yulhiduna fi asma'i. Daga cikin ilhadi a cikin sunayen Allah madaukakin sarki shine maluman boka, maluman tsibbo da bokanci za su baka sunayen Allah ɗari ba ɗai, a ce in ma ka rubuta su, ko kuma mace ita za ta zo a rubuta mata, imma a rubuta mata ga huska don ta yi kyawo, ko a rubuta mata ga farji, subhanallah, ko a rubuta mata ga hannu, ko abin da ya kama da haka, ko a rubuta mata ga gaba, ko abin da ya kama da haka. Ko kuma a bata sunayen Allah da allo, a ce ta je ta wanke wannan allon, wannan ruwan, ta samu mani, ta samu jinin hailanta, ta hada da shi, ta hada ma miji ya ci, ya ci bala'i da abin da ya kama da haka. Dukkanin wannan ta'addanci malaman tsubbu suna yi. Ko a rubuta sunayen Allah a ƙasan takalmi a baka, ko a bashi, ko a bata, a ce ta riƙa shiga da su bayan ɗaki. Wannan shine kenan wazaril ladina yulhiduna fi asma'i. Ƴan uwa masu girma, sunayen Allah madaukakin sarki mu yi ƙoƙari mu kula da su, mu riƙa roƙon Allah da su. Wani daga cikin sahabbai ya zo yana addu'a, yana Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza. Manzon Allah na baya sai ce ajila haza, wannan yayi gaugawa. Sai bayan ya kare sai manzon Allah ya ce masa in kana da buƙata ka ambaci sunan Allah bima huwa ahluhu, da abin da ya cancance sa, ka yaba Allah madaukakin sarki. Huwa Allahu alladhi la ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku ya Quddus ya Salamu ya Mu'min. Yace sai ka bijiro da bukatarka, ka ƙara da salati maji daɗi na Allah madaukakin sarki, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye guda 101, duk wanda ya ƙididdige wannan sunayen ya haddace su. Malamai suka ce ahsaha kalima ce wadda ta ƙunshi abubuwa guda biyu: hafizaha wa alima ma'aniha wa tabbaqaha. Ya haddace sunayen, ya san ma'anarsu, kuma yana aiki da shi. Ya fara samun kariyar arziki sai ya tuna man huwa Razzaq, sai ya ce Allah. Ya shiga matsala, man huwa shafi, Allah, ya shafi ishfini, da abin da ya kamata haka. Wannan shine kenan sunaye na Allah madaukakin sarki. Ƴan uwa masu girma, a taƙaice dai wannan ita ce jumla ta farko, al-akbariya ko kuma at-takbir, wadda ta kumshi tabbatar da sunaye na Allah madaukakin sarki da kuma tabbatar da samuwar Allah madaukakin sarki. Allah ramma, mu je jumla ta gaba.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ta biyu.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Jazakumullahu khairan. Wannan ita ake ce ma alhayalatul ula, alhayalatul ula, domin kiran sallah yana da alhayalatani. Hayala ba hayala ba, muke suna ash-shahada, an gane da kyau ko? Ash-shahadatani, shaidu guda biyu. To ash-shahadal ula ita ce ashhadu an la ilaha illa Allah, ita ce ash-shahada ula, ma'ana shaidawa ta farko.
Ita kuma wannan shaida ta farko ma'ananta ashhadu ay usbitu wa uqirru an la ilaha illallah, an laysa hunaka ilahun ahaqqu an yu'bada illa Allah, sai Allah madaukakin sarki. Ina tabbatarwa babu wani abu da ya cancanta a bauta ma in ba Allah madaukakin sarki ba. Kenan shi yasa ake ce mata ash-shahada, kenan ka shaida a cikin wannan. Ita kuma wannan ash-shahada kin ta kumshi a ɓangare na tauhidi abin da ake ce ma tauhidul uluhiyya. Me tauhidul uluhiyya? Shine kadaita Allah madaukakin sarki da bauta. Idan aka ce tauhidul uluhiyya, shine ka tabbatar da cewa babu wanda ya cancanta in bauta ma da abun da ya yi umarni a yi masa in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka kore cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, ka kore cewa Allah ne, ka kore cewa kishiya ne ga Allah, ka kore cewa Uzairu da Yahudawa suke bauta Allah ne, ka kore cewa dukkanin wani ɗagutu da ake bauta ma ba Allah ba ne. Wane ne Allah? Shine mahalicci, shine wanda ya cancanta a bauta ma. Wannan kuma shine asali na tauhidi, domin da ita ake shiga musulunci, sannan kuma da ita ake hota musulunci idan aka karya ta ko aka saba ma ɗaya daga cikin sharuɗanta, wanda shi ma muhadara ce mai zaman kanta. ‘Yan uwa masu girma, ashhadu an la ilaha illallah ita ce shahada ta farko a cikin kiran sallah. Sai shahada ta biyu, Allah rabba.
أشهد أن محمد رسول الله.
Jazakumullahu khairan. Wannan ita ake ce ma ash-shahadatu thaniya, shaida ta biyu a cikin kiran sallah. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah ne, ɗan aiken Allah ne.
Na'am.
Ita kuma a cikin wannan jumlar, a ɓangare na tauhidi, a cikinta akwai isbatu bi'satin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma isbatu risala lin nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. A cikin wannan akwai tabbatar da annabta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idan ka faɗi haka, kamar ka tabbatar da cewa lallai Muhammad ɗan aiki ne, Allah ya turo sa zuwa ga mutane. To idan kuma wannan shaidar ka faɗe ta, akwai abu na biyu da yake biyowa baya, shine al'amalu. Ka faɗi da baki, yanzu sai aiki ya biyo.
Na'am.
To ya ne ake tabbatar da ka shaida Annabi Muhammad manzon Allah ne? Shine malaman aqida suka ce ta'atuhu fi ma amara, ka yi mishi biyayya a cikin abin da ya umurni, wa tasdiquhu fi ma akhbara, ka gaskata shi game da abin da ya ba da labari, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, ka kuma nisanci abin da yayi hani a kansa kuma yayi tsawa, wa alla yu'badu Allahu illa bima shara'a, kuma kada ka yi bautar Allah sai da shi abin da Annabi Muhammadun yami Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta ya ce ai. Kenan kun ga a wannan ƙarshen akwai kore mi, akwai kore kaga bid'a, kaga wani abu a cikin addini wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi umarni da ai ba. A wannan kuma zai tabbatar muna ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani wanda suke tabbatar da annabtaka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ƙasa ƙasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina, shi ya turo a cikin ummiyai wanda busan karatu busan rubutu ba, rasulan minhum, dan aiki daga cikin su. Kenan dan aiken wa? Dan aiki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim, yana tsarkake su. Malamai suka ce ai wa yuzakkihim min darani shirk ila taharati tauhid. Manzon Allah, Allah ya turo sa yana tsarkake mutane daga ƙazanta ta shirka zuwa ga tsafta ta tauhidi. Ashe kun ga idan ka ce ka yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzonsa ne, ashe ba magana bace, ba faɗi ba ne a baki zai tabbatar da haka. Me zai tabbatar da haka? Aikinka.
Ya raqisan talaban bi haflil maulidi, ya za'iman hubban nabiyyi Muhammadi, ya kai mai rawa kana kada ƙugu na aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai mai riya cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da a ce son da kake masa gaskiya ne, to da biyayyar ka za ta nuna kana son sa. Biyayyar ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta nuna kana son sa. Kenan idan muka bi wannan fannin, da za a ce a lura suwaye suka yi kowa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da suwa za a ce wa? Ahlus sunna. Su ne dan an ce manzon Allah ɗage wando yake, suke ɗage wando. Su ne dan an tabbatar da manzon Allah aje geme yake, suke aje geme. Su ne dan an tabbatar da manzon Allah yana yin azumi lundi, jeudi yake yi. In baka tabbatar da haka ba, je markaza ranar Alhamis ka ga yadda ake buɗe baki kamar azumin watan Ramadana. Wannan shine kenan. Ashe son manzon Allah aiki ne yake nuna sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falalarsa da yake nuna mana rishin tantama da cewa tabbas shi annabi ne, babu tantama. Hatta Allah ya tabbatar muna Yahudawa su ma sun san sa. Allah yake ya'rifunahu.
يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su sun Yahudawa sun san manzon Allah kamar yadda suka san ‘ya'yansu na cikinsu, sai dai wasu yanki daga cikinsu. Kun ga Allah nan bai kuɗin goro bai ce gaba ɗaya, a'a, wasu daga cikinsu suna ɓoye gaskiya, haka ku suka ɓoye gaskiyar. Amma idan a me ake ce mata, idan kalwa ta yi tsami dole sai ta hoto. Ya tabbata a tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikin jigajigai na Yahudawa da suka tabbatar da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa manzon Allah ne Allah ya turo sa. Akwai daga cikin su misalin dan uwa na Abdullahi bin Salam, wanda yake ɗaya ne daga cikin manya-manyan maluman Yahudawa. Wata rana ya biyo akan hanya sai ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka tsaya suna gaisawa. Suna cikin gaisawa sai ga wani mutum ya fito daga ƙauye a guje, ya ce, ya manzon Allah, wasu mutanen ƙauyen Kufa ne suka shiga musulunci. Kamin su shiga musulunci mun kwaɗaitar da su cewa in suka shiga musulunci to Allah zai azurta su ta inda ba sa tsammani. To yanzu sun shiga cikin musulunci, kuma yanzu gashi sun shiga cikin matsala, hori ya kama su. To muna tsoron wannan talauci da suke a ciki, wannan hori da suke a ciki, wanda mun ce musu in sun musulunta za su samu ni'imar Allah, muna tsoron dalilin wannan kuma su ce ƙarya ne su bar musuluncin. Yanzu menene mahuta ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai manzon Allah ya ce, to za mu tura musu da wani taimako kamin taimakon Allah ya zo. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai fara ina zai samu bashi. Aka yi daidai kuma ga wannan ɗaya daga cikin jigajigan Yahudawa. Sai ce, ba matsala, ni zan baka bashi. Manzon Allah ya ce, to ba matsala, na gode. Ya ba manzon Allah bashi, manzon Allah ya ɗauki wannan kuɗin da ya basa, ya ce ya je ya kai ma waɗannan mutanen a sai abinci a kai musu. Yanzu an yi yarjejeniya ga ranar da manzon Allah zai bashi kuɗin. Amma bayan kwana 2 manzon Allah ya hoto daga jana'iza, daga makabarta, yana tare da sahabbansa, a cikinsu akwai Umar, akwai Abubakar, akwai Ali, akwai Usman da sauran sahabbai, ana kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zo zai zamna ga gina, wannan mutumin ya jayo ya hizgo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai da lagensa da yake lagawa ya jaye, har sai da kafaɗun manzon Allah suka bayyana. Yace, ikhdini daini, biya ni bashin da na baka. Yana faɗin wannan sai kuma ya ƙara da cewa, ku dama dangin Abdulmanahu maciya amana ne, in mutum ya baku bashi baku bashi bashi, baku biyan shi bashin. Yana faɗin wannan sai Umar ya zaro takobi, jikinsa na makarkata, ka bani dama in cire masa kai. Sai manzon Allah ya ce, mahlan ya Umar, mahlan ya Umar, isan nusan na Umar, ni da shi ba wannan muke buƙata a gare ka ba. Abun da ya dace ka yi mini umarni, ka yi mini nasiha da in kasance mai biyan bashi.
Kamata ya ce mini in ji tsoron Allah in riƙa biyan bashi, shi kuma sai ka ce mishi ya kasance mai sauƙi a wajen neman bashin da yake biya. A wannan lokacin sai manzon Allah ya ce masa, ai mun yi da kai ga lokacin da zan biyan ka ko? Ya ce a haka muka yi, sai kawai bai sani, kawai ya manta. Sai ce to ba matsala, dama akwai kuɗin da suka zo, a ɗoka a bashi kuma a ƙara mishi akan abin da ya bayar. Yanzu ya juya zai tafi, sai Umar ya biyo shi baya. An gane da kyau ko? Ba hawa takobi zai ba, cire mai kai zai ba, tunda manzo Allah ya hana sa. Yana biyo shi baya sai ya taɓi baya kafaɗarsa, ya ce kai da muke gani a kima a cikin Yahudawa ma muna ganin kana daga cikin mutanen kirki, kama manzon Allah wannan wulaƙancin a gabanmu. Sai ce Umar, ka san ni aiko? Ya ce eh, na san ka, na san ka, ka san da ina cikin malaman Yahudawa ko? Ya ce eh, haka ne. Ya ce to babu wata siffa da Allah ya faɗi game da Muhammadu face na ga siffar na tabbatar da ita. Siffa biyu ce ban tabbatar da ita ba. Na farko shine yasbaqu ilmuhu ghadabuhu, yahuwarsa tana rigayar hushinsa. Wala yaziduhu shiddatul jahli illa afwa illa hilma. Sannan kuma lokacin da ma kake ƙara masa wulaƙanci, shi lokacin ma yake ƙara ƙyale kai, yin banza da kai da yahi maka. Yace to ita ce nake so in tabbatar, kuma wannan abin da aka yi na tabbatar. Yace dan haka daga yau raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyya. A wannan lokacin ya musulunta, ya je a gaban manzon Allah ya kalmar shahada. Ya tabbatar da manzon Allah manzo ne ko ba manzo ba ne? Ya tabbatar da haka. In kace ashhadu an la ilaha illallah, ka tabbatar da lalle annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Muka ce tabbatar da haka kuma a aiki ake ganewa, ba a baki ba. Mu masoya manzo ne, amma kuma mu ne na gaba gaba a wajen saba ma manzo. Muna fatan Allah ya arzuta mu da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu girma, ana nan lokaci yayi, kuma kun ga ko rabi ba mu je ba na bayanin kiran sallah. To ku bi ni bashi a wata rana. Malai ya ce ana biya ta bashi, to ba matsala. Wannan bashin ko ina so in zo in biya sa, don abin da muka ji na gaba insha Allah zai yi me yake da suna wancan kin, don saboda a cikinsa akwai wata kalima ta ƙarshe, ita aka liƙe kiran sallah da ita, kuma ta yi duk abin da ya bi a baya. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.